Shekara 2 zuwa 3 titin nan yana haka, har yanzu ba a gyara ba.
Magana ta gaskiya, hanyar nan muna shan wahala daga ita saboda yanayin kura da take tashi a gurin.
Duk wanda yake bi Civic Center zuwa First Bank ya san hanyar nan ya lalace. Hannu ɗayan ma da ake bi wayan waye da abi da dawowa, shi ma ya sake lalacewa.
Saboda lalacewa titin mun samu ƙarancin ciniki da ƙarancin kwastomomi da yawa. Sannan kuma saboda lalacewa hanyar ma akan yi ƙwace wani lokacin akan hanya.
Manyan motoci da suke wucewa, especially na siminti, to saboda yau da gobe su ne suke shiga yawanci titin. Yau da gobe shine yake lalacewa. To kuma idan ya ɗan yi rami, kuma in damuna ta zo ruwa yake shiga titi, yakan zama yana expanding a hankali a hankali, kuma babu maintenance.
In dai motoci suna giggiftawa, kura tana yawan tashi ta ɓata guri, nan da nan kaga shago ya yi datti, kuma ko da kun gyara, nan da nan abu yake ƙara faruwa. Fatanmu dai muna kira ga gwamnati da ta yi duba da izina yanayin yadda mutane suke buƙatuwa da hanyar, mutane da yawa sukan bi ta.
Kaga hanya ba ta da kyau, komai zai iya faruwa, kowa baya son binta, musamman idan dare ko yamma ta za ga ba kowa a gurin, masu ƙwace ma za ka iya samu a gurin, ba kowa yake son bi ba saboda hanyar ta riga ta lalace. Shi yasa muke so mu kira ga gwamnati a duba wannan lamarin, a duba mu ma a cikin wannan gwamnati da Allah ya kawo ta mai albarka, a duba, Allah ya sa mu ma a yi mana wannan titin, mu ma mu ji daɗi saboda mu samu kwanciyar hankali a gurin.
Ga kura, ga hanyar nan, ga motoci kala-kala. Mutum ya taho daga Lagos zai je Guru ko zai je Gashuwa ko zai je Hadeja ko kamfanin nan duka na tudu Dakata da Hadeja Road za su je, duk tirela ta nan suke bi. To ga hanyar nan ya lalace, ga mutane wajen duk ma sun buɗe business ɗinsu, ba da masu zo su zauna saboda ba mutane. Yanzu ƙarfe 6 yayi, 7 yayi, bayan 8 isha za gani ba kowa. Muna kukan mu a zuwa gyara mana titin nan. Muna neman gudunmawa. Allah ya sa wanda suke da wannan haƙƙi su duba mu nan, su zo su duba mana wannan hanya. Allah ya taimaka.